Wallahi babu abin da yake min ciwo a rayuwata illa kowa ca zai dan ba ni na haifi yarinyar nan ba ne.
Haka ne. Ani jikin ta ɓaure ya la'asa.
Kuma wallahi a duk kuɗin da ake ba shi yasa ko arziki na Allah ne. Wallahi naira ba ni da shi a ƙar.
Ga uban kunya da muka tara.
Duk abin da na samu ba sha gani da gama muke akan in baki naira 20 ma, amma in ƴan caca ne sai in ba su duka.
Gashi kuma duk kuɗin adashen mutane ka bi ka karɓe.
Kina jina?
Ni abun ma ya ishe ni, ban san da wanne zan ji ba.
Kina jina? Mu sami yaron nan na baya mu je mu nema a san yadda za a yi.
Wanne ciki?
Fa'izu. Mu samu Fa'izu.
Hakika. Ka zo da dabara.
Idan muka samu Fa'izu sai mu mana magana cewar ya yi haƙuri, amma fa ba ni zan kusance shi ba.
Kai.
Ke ya kamata ko kuma ni ya kamata.
Haba mai gida, ai wannan magana ne na maza. Magana ne tsakanin namiji da namiji. Ni yanzu in naje in ya gaya min wata magana ai sai in gigice.
A kuɗin da ake baki nawa ne da ke?
To, na ce ma kuɗin adashen ma ka karɓe.
Wai na ni nake kai kuɗi ne.
Kai kamata ya ka tambayi kanka da kanka mai gida.
Ina wannan masifar zan kai ta? Na riga na siye ta da kuɗi na biya na kuma zan ajiye ta.
To yanzu dai dakata mai gida, ni wannan surutun da kake mun ba shi ba ne fa. Yanzu dai shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Tashi za kai ka san yadda za a yi tun wuri a dan ganganta a san yadda za a yi asirin mu ya rufu. Wallahi ba kai ba mai gida, kai da yake menene din yar uwarka, ni ma kaina yanzu bana iya fita waje. Saboda an fuskanta duk wanda ya gane ta ya san tana da shi. Gashi abu ya bayyana a jikinta.
Cikin ya fito ne?
Ai duk wanda na farko ta ɗanye ce, na biyu idan ta yayi kalkal, na uku ga ta da wani kasala in tana tafiya, ka san dama haka tafiyar ta yake, to abin ya karu in tana tafiya kamar wani hawainiya.
Ido da ya ƙalƙal ba ƙwaro ba ne ya haɗa mata idan? Ƙwalƙwal.